Izala tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin jam'iyyar APC. Ba wani abu na ƙumbiya ƙumbiya, kowa ya riga ya san ƙungiyar Izala APC take wa aiki. Tunda ko APC take wa aiki, ta je ta wa APC aiki. Shi yasa al'umma suka dawo da karake in Izala nan. Shi wannan bawan Allah Alƙali Zaria, malami mai tafsir kuma mai ƙoƙarin wayar da kan al'umma akan hali da al'umma suke ciki da 'yan Najeriya suke ciki, wanda yake kira da shugabanni akan su tausayawa al'umma, su ji tsoron Allah, su sauke nauyin da yake kansu. Ba wani abu da ya faɗa na saɓa doka, ba wani abu da ya faɗa na ya ci mutuncin wani, babu wani abu da ya faɗa na rashin kyautawa. Ni mai magana Comrade Awal Usman Awareness, National President, Awareness for Human Rights and Charity Foundation, AHRCF. Lallai ba shakka muna Allah wadai da wannan mataki da ita ƙungiyar Izala ta ɗauka akan shi wannan bawan Allah Alƙali Zaria, malami mai tafsir kuma mai ƙoƙarin wayar da kan al'umma akan hali da al'umma suke ciki da 'yan Najeriya suke ciki, wanda yake kira da shugabanni akan su tausayawa al'umma, su ji tsoron Allah, su sauke nauyin da yake kansu. Ba wani abu da ya faɗa na saɓa doka, ba wani abu da ya faɗa na ya ci mutuncin wani, babu wani abu da ya faɗa na rashin kyautawa. Kawai magana ce iyakaci ta gaskiya da faɗa shugabanni gaskiya da kuma sauke nauyin Ubangiji da nauyin al'umma a kansa a matsayinsa na malami. Su kuma waɗannan ƙungiya ta Izala, wadda ƙungiyar Izala tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin jam'iyyar APC. Ba wani abu na ƙumbiya ƙumbiya, kowa ya riga ya san ƙungiyar Izala APC take wa aiki. Tunda ko APC take wa aiki, ta je ta wa APC aiki. Shi yasa al'umma suka dawo da karake in Izala nan. Ka duba wani malami da yake taka tobara, gashi dattijo, amma baya duba tsufansa da zuri'arsa da al'ummar da suke mai kallon malami. Wani Sheikh Yahaya Jingir wanda yake a jihar Plateau ne, ina expecting ko ina ne. Ka duba irin taɓargaza da yake da irin abubuwa da yake na rashin kyauta, dattijo irin wannan, amma in ban da alfarmar malinta da ya shiga, wallahi mutum wanda mun yi kaca-kaca shi a garin nan. Kana fitowa kana faɗa al'umma abubuwa saboda baka da imani, baka da tausayi. Duk wannan kashe al'ummar da ake a Zamfara, Sokoto, Katsina, da su Naija da su Maiduguri, wai ka fito ka dinga nuna babu ma wani abu da ake wa al'umma, hanya lafiya kalau, kana ta tsageranci, kana abubuwa na jahilci, na rashin kyautawa, na rashin imani, na rashin tausayi da rashin sanin Allah. Wanda kowa ya san jam'iyyar APC, wannan gwamnatin tana ɗaya daga cikin gwamnati da ce ba al'umma a cikin musiba, cikin ukuba, ana kashe al'umma, ana cin zarafin mata, ana wa mata fyaɗe, ana yanka mutane, ga yunwa, duk wani tashin hankali ya tarkata ya ƙare akan wannan gwamnatin. Ku malamai ku kuka ce ai Muslim Muslim, ku da ya kamata ku fara fitowa ku faɗa al'umma gaskiya, ku wayar da kan al'umma da mabiyanku da muma akan mu kiyayi wannan gwamnatocin saboda irin abubuwa da suke na rashin kyauta, amma ku kuke ƙara ƙoƙarin wasu daga cikin suna ƙara dilmi al'umma a cikin wannan yanayi. To mu mun riga mun farga kuma mun riga mun gane. Kowa ya riga ya san ita wannan ƙungiya ta Izala ƙungiya ce ta jam'iyyar APC, tana ɗaya daga cikin ƙungiya wadda take ta gaba gaba, wadda take da dattawa waɗanda ake musu, wasu daga ciki ana musu da kallon dattawan arziki, ashe dattawan jam'iyyar APC ne, ba dattawan malamai ba ne, wallahi dattawa ne na jam'iyyar APC. Kuma muna ƙara maimaitawa, ƙungiyar Izala ƙungiya ce wadda take taya jam'iyyar APC yaƙin neman zaɓe da wayar da kan al'umma akan a zaɓi APC. Ba ƙungiya ce ta Izala ta al'umma ta malamai ba, ƙungiya ce ta son zuciya. Wasu daga cikinsu wallahi sun riga sun narkewa jam'iyyar APC campaign. Wannan shine kawai. Mu kuma abin da muke kira da shi wannan malami mutumin arziki Shak Alkali Zaria, wanda yake ta ƙoƙarin sauke nauyin da Allah ya dora masa, muna kira da shi mu a matsayin mu na yan gwagwarmaya kuma masu kare haƙƙin al'umma da wayar da kan matasa da tallafa mabukata, da ya dawo cikin mu yan gwagwarmaya a haɗa ci gaba da gwagwarmaya ceto al'umma a cikin hali da gwamnatoci da yan siyasa suka sa al'umma a ciki. Sai mu ga a layin gwagwarmaya ko mu ga waye zai dakatar da shi. Mun san ba wata magana ya ta saba doka ba, ba wata magana ya ta saban Ubangiji yayi ba, ba wata magana yayi ta zubarwa da wani mutunci ko na taba kimar wani ba. Magana ce ta gaskiya ta sauke nauyi da Allah ya dora masa. To me abin laifi a wannan maganar? Saboda tsabar rashin tsoron Allah na ita wannan ƙungiyar Izala, ƙungiyar APC, ku ne al'umma irin wannan abin al'amarin. Domin a matsayin mu na masu kare haƙƙin al'umma da wayar da kan al'umma akan dukkanin abin da bai saba doka ba, wallahi ba za mu ci gaba da tsira ido ana cutar da al'umma, ana zaluntar al'umma, ana kashe al'umma ba tare da haƙƙinsu ba, a zuba ido a shiru saboda ana tsoron gwamnati, a kasa faɗar gaskiya haka kullum saboda duniya, saboda mulki, saboda kuɗi. Allah ya kyauta, Allah wadaran naka ya lalace.